Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Shirin da yake kawo muku labarai da harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 12. Fetta, ke ce dai kamanninki ba su canza ba, cewar wani dattijon mutum. Fettan mu ta girma, kin tafi kin bar mu muna ta cigiyarki. Ɗayar matar ta faɗa. Kanta ne ya masifar ɗaure, mafarki take ko da gaske? Waɗannan mutanen ba ta taɓa ganin su ba, ko ‘yan uwanta ne? Kar dai ki ce ba ki gane mu ba, mutumin ya faɗa. Ban gane ku ba, kuna da masaniya ne akan dangina? Haba Fetta, mu girma mu tashi da ke, ki nuna baki san mu ba, matar ta faɗa. Kafin ta yi magana Anty Jummai ta ce, kada ki raina mana hankali kin ji ko? Da mamaki ta bi ta da kallo. Hajiya ta ce, zauna Fetta. Sai a lokacin ta samu zama. Ki faɗa min tsakani da Allah, me tsakaninki da mutanen nan? Wallahi ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. La ni Harɗo ne baki sani ba, ya faɗa yana taɓa hannu. Hajiya ce ta mishi alama da hannu yayi shiru. Ta juya kan Fetta ta ce, kada ki ji tsoro, ki faɗa min gaskiya. Sun gaya min komai a game da ke. Kanta ya fara ɗaurewa, ta fara shiga ruɗu, ta ce, me suka ce miki don Allah? Hajiya ta gyara murya ta ce, iyayenki sun rasu tun kina jaririya, suka bar ki a hannun ƙanin mahaifinki wato Harɗo. A wani kango da kuke zama, yana garuwa, matarsa ke rainonki har kika girma kika yi wayo. Ta fara zuwa da ke tasha wurin bara. Mazan tasha da yawa suna son ki saboda kyanki, da haka suka fara jan hankalinki da kuɗi. Tun kina shekara 10 kika san maza, kin kwanta da su su baki kuɗi, ki kwanta da su su baki kuɗi. Ya sauka a kunnen Suraj. Da shigowarsa kenan Hajiya ta matsa masa ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga maimaitawa, jin sharrin da aka ƙulla mata da Allah kaɗai zai wanke ta. Karuwa kenan, karuwa zan aura. Duka suka juyo kallon su gare shi, banda Fetta da ta ji kalmar karuwa tamkar saukar aradu. Kuka take son yi ko za ta rage nauyin da ƙirjinta ya mata. Jin take tamkar a wata duniya, jikinta banda kyarma ba abin da yake. Aliya kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ta yi. Me yasa Fetta za ta ɓoye mata ainihin labarinta? Suraj ya ƙarasa shigowa cikin falon, zuciyarsa na tafarfasa. Wani masifar haushi da tsanar Fetta yake ji, tamkar ya rufe ta da duka. Ta saitinta ya zo wucewa ya take mata yatsan hannu sai da ya yi ƙara. Ta yi saurin janyewa cike da azaba tana yarfa hannun. Ya aka yi ya bar wurinku? Aliya ta tambaya. Ya aka yi ta bar wurinku? Aliya ta tambaya. Wani ta kwanta da shi ya ƙi biyanta kamar yadda ya yi alƙawari. Ta ɗauki kwalba ta buga masa ta gudu. Hannu biyu ta sa ta toshe kunne. Ƙwaƙwalwarta ba za ta iya ɗaukar labarukan ƙarya da ake faɗi a kanta ba. Munafuka, buɗe kunnenki, ya daka mata tsawa. Ko gezo ba ta yi ba. Ya ɗaga hannu zai falla mata mari, Hajiya ta ce, kul, kar ka fara. Hajiya ta taso ta ɗaga ta ta ce, taso mu je. Ta miƙe ta bi Hajiya ba don ta san inda take jefa ƙafarta ba. Ɗaki ta shiga da ita ta zaunar da ita kan gado ta saka ma ƙofa ki. Fetta, ina so mu yi magana da ke kamar yadda uwa za ta yi da ‘yarta. Kai kawai ta iya ɗagawa, ki faɗa min gaskiya tsakani da Allah. Wallahi Hajiya, Allah shi ne shaidata. Ban san su ba, ban san nufinsu na mun wannan sharrin ba. Mahaifiyata ta rasu tun ina shekara 2. Mahaifina 'yan fashi suka kashe shi. Ban san kowa nawa ba. A gidan Alhaji Adamu na tashi na ga mahaifina na gadi. Ki sa a miki bincike. Hajiya ta ji ta gamsu da zancenta. Tabbas wani tuggun aka shirya don a lalata auren, ta san abin yi. Na yarda da ke, ki kwantar da hankalinki kin ji, taso mu je. Suka fito a tare. Nauyin da ƙirjinta ya mata ya rage. Ko ba komai Hajiya ta yarda da ita. Harɗo, ku je zan neme ku. Da Fetta za mu tafi? Matar ta tambaya. A'a, za ta biyo ku daga baya. Cike da murna suka ce to. Ta ba su 2,000 su yi kuɗin mota. Me yasa baki bar ta ta bi su ba? Zaman me za ta ci gaba da yi, cewar Suraj. Kafin a yanke hukunci ana son gudanar da bincike, Hajiya ta faɗa. Miƙewa ya yi ya bar falon don idan yana kusa da ita gabansa ke yawaita faɗuwa yana jin haushinta. Anty Jummai ana ta ɓata rai, ba haka aka so ba.
Hajiya ta kira Aliya gefe ta mata bayani, ta fahimta ta ce su koma gida. Aliya ma ta yarda wani tuggu aka shirya ma Fetta. Allah ya tsare ta da sharrin duk mai sharri. Sai da ta kwanta kan katifarta ta samu damar fitar da ƙullutun da ya tsaya mata a maƙoshi ta hanyar kuka. Hajiya nan take ta sa a binciko mata labarin gidan marigayi Alhaji Adamu da mai gadinsa. Cikin awanni 3 aka kawo mata komai, ta ce a nemo mata yaransa guda biyu da wasu mutane da suka san gidan kafin rasuwarsa. Ta tattara shaidunta gaba ɗaya, ta haɗa kowa kamar waccan ranar, banda Suraj ya fita shagunansa. Yaransa biyu na ganin Fetta suka gane ta, da 'yan uwansa na biyu. Nan suka ba da duka tarihin da suka sani a kan Fetta. Harɗo da matarsa tuni suka fara haɗa zufa. Hajiya ta ce, ko kun ji? Suka ɗaga kai sama. Za ku faɗi gaskiya ko sai kun ji ku a cell? Tuni Harɗo ya ce, ba ta kai can ba Hajiya, za mu faɗa. Wallahi hayar mu aka yi mu ba da shaidar ƙarya da aure ya lalace, a biya mu 10,000. Wa ya saka ku? Wani mutumi ne ya zo ya faɗa yana ya ce shi ma aiko shi aka yi. Anty Jummai ta sauke ajiyar zuciya jin ba su ambaci sunanta ba. But ranta a ɓace yake, plan ɗinta ya yi ruining. A kan 10,000 kuka zaɓi ku zalunci baiwar Allah, ba kwa tsoron hakki? Wallahi talauci ne ya ja, abincin da za mu ci gagarar mu yake. Talauci hauka ne, kada ki ga laifinsu my mom, talaka zai iya yin komai akan cikar burinsa. Da biyu ya yi maganar wadda da Fetta yake. Kamar daga sama ta ji muryarsa. A ranta ta ce, wai shi kamar aljani sai dai ka jiyo muryarsa. Maganar shi ta shiga nanatawa tana fatan wata rana ya fuskanci ba kowane talaka ne haka ba. Ku tashi ku fice munafukai kafin na fara ƙwallo da ku. A tsorace suka miƙe suka yi waje. Ki yi haƙuri Fetta, mun zarge ki, cewar Anty Jummai. Ta yi wani fuskar tausayi, a zuciya kuwa ji take kamar ta sheƙe Fetta. Ba komai. Suraj zama ya yi kan kujera ya kafe ta da ido, kanta na sunkuye ƙasa, tunani daban-daban yake a kanta, yana imagining yadda za su yi rayuwar aure bayan babu ko ɗigon sonta a ran shi. Hajiya ta ƙara ba Fetta haƙuri ta nuna ba komai, suka koma gida da Aliya. Da tunanin wani irin dangi za ta shiga tun yanzu an fara binta da sharri. Allah ya mata kariya da dukkan sharri. Aliya ma ta mata nasiha akan ta dage da addu'a. Safiyar Asabar. A ranar aka ɗaura auren Fetta da Suraj Sa'idu. A ranar aka ɗaura auren Fetta da Suraj Sa'idu. Dubban mutane sun hallara don ba ƙaramar gayya Hajiya ta yi ba. Angon Suraj ya sha farar shadda da babbar riga sai ɗaukar ido take, ta matuƙar yi masa kyau, fuskarsa sam ba annuri da angwaye ke yi, yaƙe dole kawai yake, but wannan rana tana ɗaya daga cikin ranaku marasa daɗi a rayuwarsa. Fetta tun da ta ji muryar Malam na faɗin an ɗaura aure, kanta ya wani sara, ta nemi natsuwarta ta rasa. Zazzaɓi sosai ya rufe ta, ta lulluɓe cikin bargo. 'Yan uwa da abokan arziki na ta shigowa a Allah ya sanya alkhairi. Rumaisa da sauran ƙawayenta suka shigo suna tambayar ina amarya. Aliya ta ce su duba ɗakinta. Baccin lafiya kike? Rumaisa ta faɗa tana yaye bargo. Hucin zazzaɓi ta ji. Allah sarki, duk tunanin first night ɗin ne ya kwantar da ke. Sauran ƙawayen suka kwashe da dariya. Ina Fetta take? Ta fito a yi hoto. Aliya ta shigo tana faɗa. Rumaisa ta ce ba ta da lafiya. Subhanallah, sannu Fetta. Wata leda ta buɗe gefen katifa ta jawo magani, ta tashe ta ta bata ta sha. Yanzu zazzaɓin zai sauka. Ku tabbatar ta yi wanka ta fito. Suka amsa da to. Cikin minti 30 ta fara zufa, alamun zazzaɓin ya sauka. Rumaisa ta haɗa mata ruwa ta yi wanka. Mai kaɗai ta shafa ta saka shadda ɗinkin doguwar riga da ta sha stonework. Cikin lefenta aka sako shaddar. Har yau bata san kayan lefenta ba. A tunaninta ma Aliya ce ta mata na fitar biki. Ina Aliya ina siyan shadda mai tsadar wannan? Wai ke ko 'yar powder ba za ki shafa ba kina amarya? Barni a haka, anjima idan za mu kai ki, dole na kira mai kwalliya ta ƙara matso mana kyanki, yadda ango zai rikice ya san ya yi dace. Fetta shiru ta yi bata ce komai ba. An yi hoto iri-iri har Hajiya ta yi da tsayuwa ta koma ɗaki a gajiye. Wunin ranar bata ci komai ba sai ruwa da take ta ɗirka ma cikinta, rashin nutsuwa ba zai bar ta ta ci ba.
Saliha ta ƙara zama ranar, su Rumaisa ke ta surutunsu ba ta saka musu baki ba. Ana idar da sallar magariba aka fara shirye-shiryen kai amarya. Wani wanka Aliya ta sa ta sake ba don ranta ya so ba, ta fito da kanta ta mulke ta da wani cream mai ƙamshi ta ce su Rumaisa su ƙara shirya ta. Atamfa super ita ma cikin lefen take, ta saka ɗinkin riga da skirt, mai make up ta tsantsara mata kwalliya. Su Rumaisa faɗin wow suke da irin kyan da ta yi. "Gaskiya Fetta ba ƙaramar kyakkyawa ba ce, ke wallahi samun irin ki da wuya," Farida ta faɗa kowa ya shiga tofa kyawunta. A ranta ta ce tubarakallah. Babban gyale da ya sha turare aka yafa mata a kai. Fetta da ta kalli kanta a madubi mamaki take, ita ce gaskiya ba abin da baya son gyara. Tana ji an ce su fita kuzarinta ya tsinke. Tana ji tana gani aka fitar da ita daga gida. Da addu'a ta fita a bakinta, ƙirjinta bai. Tana ji tana gani aka fitar da ita daga gida. Da addu'a ta fita a bakinta ƙirjinta bai fasa bugawa ba. Aka shiga motoci suka kai amarya. Gani take tamkar a mafarki. Da sauri Siraj, mutumin da ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta zama matarsa ba, igiyoyinsa uku sun hau kanta. Hannun Aliya ta ji cikin nata ta matse shi gam, fuskarta a lulluɓe har suka shiga ɓangaren Hajiya. Ta riƙo ta tana mata nasiha, hawayenta sun kafe duk yadda ta so zubar da su ta kasa. Yanzu matsayin surukar Hajiya take, Allah mai yadda ya so a lokacin da ya so. Daga sashen Hajiya aka nufi sashen Siraj da ita. Nan fa bugun ƙirjinta ya ƙaru, tana jin kamar ta fisge ta zunduma da gudu. Tana jin yadda suke yaba kyau da tsaruwar sashen, suna faɗin ta dace, idan kam don kuɗi ake aure ta dace, sai dai kash ana yi ne don so, ƙauna da tausayin juna, ta rasa duka a aurenta. Gado mai masifar taushi da laushi ta ji an zaunar da ita. Aliya ta shiga yi mata nasiha, "Ki zama mai ladabi da biyayya da haƙuri za ki ci riba." Su ne kalamanta na ƙarshe, ta ƙara da Allah ya ba da zaman lafiya. Bata ƙara shiga tashin hankali ba sai da kowa ya watse ya bar ta. Tausayin ta kanta da maraici ya dabaibaye ta cikin raina kuka. Ga mararta na murɗa mata kaɗan kaɗan. Amana ce Allah ya baka, hakkinta daga yau ya rataya a kanka. Cinta, shanta, suturarta duka sun rataya a kanka. Ka kula da ita idan baka son ɓacin raina. Abu na ƙarshe, ban yarda ku raba ɗaki ba, a ɗaki ɗaya nake so ku zauna. Wani tashin hankali ya ji. A da yana jin daɗin babu ruwansa da ita. Mama so take ta kashe shi, gaba ɗaya ma ya raina tsaftarta, buzaye dama da ƙazanta. Ta katse masa tunani, "Ka ji me na ce ko?" Da ƙyar ya iya furta to. "Ga leda can kan dining table, ɗauka ka tafi da ita. Allah ya ba da zaman lafiya." Miƙewa yayi yana jin duniyar ta ƙara mishi zafi. Ta ya zai yi bacci a ɗaki ɗaya da ita? Tambayar da yake ta nanatawa kenan. Da sallama cikin takunsa na ƙasaita ya shigo ɗakin. Tana jin sa ƙirjinta ya buga. Ta yi saurin ƙara jan mayafi ta lulluɓe fuskarta, sam bata so ganinsa ba. Wa ke son kallon ugly face ɗinki? Ki taimaka, kin taimaka da kika ƙara rufewa. Shiru ta yi tamkar ba da ita yake ba. Ta san daga yau ta yi sallama da wulaƙanci, bata zama matar shi ba ya mata, bata zama matar shi ba ma ya mata balle yanzu. Yadda bana son aurenki haka bana sha'awar kallon fuskarki. Aurenki yana cikin kundin ƙaddara ta mara kyau, kamar yadda ni ma aurenka yake cikin nawa. Wata dariya yayi ya ce, "Ƙarya kike, babu macen da ba za ta so auren namiji mai kuɗi da kyau ba. Mata duk halinku ɗaya." A ranta ta ce za ka san na bambanta da saura. Ledar da ke hannun shi ya ajiye gabanta. Wani ƙamshi mai sirtaccen daɗi ya daki hancinsa. Wani shock ya ja shi kamar ya faɗa mata. Ya yi saurin ja baya. Ba turaren asiri ba, ko bori za ki hau ba za ki taɓa jan hankalina ba. Turaren asiri, ta nanata a ranta. Wannan mutumi da rainin hankali yake. Shi kam har ga Allah ya ɗauka na asiri ne saboda yadda shock ya ja shi. Ga kaza in ji Hajiya, ta san kina jin yunwa. Yana faɗar haka ya shige toilet. Ta ɗauka fita yayi, ta sauke ajiyar zuciya Ta yaye lulluɓinta, mugun yunwa take ji. Ta sauko kan gado ta zauna a ƙasan kafet ta fara ci tana turawa da lemo. Suraj wanka ya yi ya fito ɗaure da towel iya waist, hankali kwance bai damu da ta gan shi a haka ba. Kallo ɗaya ya mata ya ga ta yi wani masifar kyau kamar ba ita ba. Ya yi saurin kawar da kai yana neman tsari daga ita. Ko shakka babu wani laƙani ta karɓa, ya ce wa kansa. Ƙarasawa ya yi dressing mirror yana shiri, juyowar da za ta yi da niyyar miƙewa ta shiga toilet ta ga mutum ba kaya. Da sauri ta rintse ido gabanta na faɗuwa, ko mahaifinta bata taɓa gani haka ba. Har ya gama shirinsa idonta a rufe, ba tare da ya bi ta kanta ba ya hau kan gado ya kwanta tsakiya, ya babbaje yadda ba za ta samu space na kwanciya ba. Ba zai taɓa haɗa kwanciya da ita ba, sai dai ta kwanta ƙasa. Daina jin motsinsa ta buɗe ido tana sauke ajiyar zuciya. Me ya dawo yi ɗakin nan a wannan yanayi bayan ya san ina ciki? Iskanci, zuciyarta ta faɗa mata. Toilet ta shiga, tsayawa ta yi kallon kyau, haɗuwa da tsaruwar bayin, komai tsaf kamar ba bayin namiji ba. Ta wanke hannu ta watsa ruwa, towels da ta gani rataye ta jawo ɗaya ta fito ɗaure da towel. Idonsa rufe suke tamkar mai bacci, but duk wani motsinta yana ji. Rigar bacci mai shara-shara iya gwiwa ta saka ba tare da jin fargaba ko kunya ba, ta san ita kaɗai za ta kwana. Zuciyarta ta mugun bugawa ganin mutum kwance kan gado. Da sauri ta shiga ƙoƙarin jawo hijab ta saka. Me yake nufi? A nan zai kwana? Ta jefa wa kanta tambayoyi. Ba za ta iya kwana ɗaki ɗaya da shi ba. Ƙofar ɗakin ta buɗe a hankali ta nufi falo. Kan doguwar kujera ta kwanta, cikin ikon Allah bacci ya ɗauke ta. Suraj bai ji fitar ta ba dan tuni bacci ya ɗauke shi. Bilkisu ta yi tagumi tana zubar hawaye. Mama, wallahi a da ba na son Suraj, rabuwar mu na kamu da masifar son sa. Anty Jummai ta ce tsinannen malamin can ya cuce mu, kuɗin mu kawai ya karɓe ba biyan buƙata. Mama, ki taimake ni na koma gidan Suraj. Ta ya za ki koma bayan ya yi aure? Ko a ta biyu ce zan je. Na raba ki da kishiya, ba ta da daɗi, makira ce. Zan fara fitar da ita gidan sai ki koma. Ta ce to mama, tana sharar hawaye. Kiran sallar assalatu a kunnen Fetta, ta buɗe ido tare da karanta addu'a. Ta miƙe mararta na masifar murɗawa. Dole ta koma ta zauna tana dafe mara, sosai take jin azaba. Tuni hawaye suka shiga ambaliya kan fuskarta. Suraj da ya farka bai ganta ɗakin ba ya ce Allah ya sa ta tafi gidansu. Da safe ya aika mata takardar ta. Brush da alwala ya yi ya saka jallabiya ya fito zuwa masallaci. A falo ya ganta durƙushe, tsaki ya yi na rashin jin daɗin ganinta ya wuce ba tare da ya bi ta kanta ba. Fetta ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Kewar Aliya ta ji sosai, ita ce a duk lokacin da ciwon mara ya zo mata take ba ta taimako. Har ya idar da sallah ya dawo tana gurin. Ya so ya ji shashsheƙar kukanta ya wuce ɗaki abinsa. Ya hau gado ya kwanta, hankalinsa ya ji ya kasa kwanciya. Da lafiya take ba zai je har ya dawo tana wurin ba. Haƙƙinta ya rataya a kanka, maganar Hajiya ta faɗo masa a rai. Ya fito ya nufi falo. Ya daɗe tsaye kanta yana tunanin ya zai mata magana. Baya jin zai iya tambayar ta matsalarta, a ganinsa za ta raina shi. Ke, me kike a nan? Bata amsa shi ba, azabar da take ji ta ishe ta. Maza tashi kafin na yi bal da ke. Ya ce haka ne don ta faɗi me ke damunta. Hannu ta shiga yarfawa alamun azaba. Tsaki ya yi zai bar wurin. Ganin tafiyarsa zai yi kuma babu mai taimakonta ta ce cikina. Kamar zai ce mata sannu, ya ji kalmar ta masa nauyi a baki. Ɗaki ya koma ya ɗauki waya ya kira family doctor ɗinsu. Mu ga mara tausayi, dama na san ba za ka ji tausayina ba, ta faɗa hawayenta na ƙaruwa, a tunaninta tafiyarsa ya yi. Cikin minti 15 zuwa 20 Dr. Yusuf ya iso. Ya kira Suraj ya ce ga shi, ya mishi iso ya shigo. Da hannu ya nuna masa Fetta, ya zauna kan kujerar yana latsa waya. Sannu amarya, ta ɗago jin muryar wani. Daga shigowarsa ya tabbatar mata likita ne. Bata taɓa zaton zai kira mata dakta ba, ta ɗauka zai bar ta ciwon ya kashe ta. Masu sauraro, za mu dakata a nan sakamakon lokaci ya karato mu, sai kuma mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda.